يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu mu kamna safiyar ranar Lahadi ne, Laraba kai, 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 5 ga watan uku shekara 2025. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 89 cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan cibiya tamu, wato tafsirin Alƙur'ani mai girma ga 'yan uwa mata daga wannan cibiya tamu ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita Darul Hadis makaranta ce da Malam Albani asasa domin da'awarsa, ta fatan Allah da nufi, Allah kuma shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Taken karatun shine Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Muna cikin suratul Anbiya. A jiya mun karkare karatu ne ko mun kwana ne akan karatu da Allah ke mana bayani na wasu aƙidu na kafirai, kaman kafiran Qurayshawa, Banu Khuza'a da wasu Larabawa masu itikadin cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da ‘'ya'ya kuma yan nashi mata ne, su ne mala'iku, da kuma wanda suke danganta Allah ɗa kamar Kiristoci da Yahudawa da suke danganta Allah ɗa. Allah ya ce a'a, abin ba haka ba ne. Da Nabi Isa da Uzairu da Maryam da mala'iku gaba ɗayansu bayan Allah ne masu girma a wajen Allah Maɗaukakin sarki, amma ba 'ya'yan Allah ba ne. Sannan bayi ne wanda suke duƙufa tuƙuru wajen bautar Allah Maɗaukakin sarki ba ta da ƙaƙƙautawa ba. Tare da haka kuma suna cikin firgici da tsoro na Allah Maɗaukakin sarki, ba samu aminci cewa to su kenan sun sha ba, sun tsira. Sannan Allah ya ce mana to dukkan su ma da za a samu zai karambani ya ce shi ma Allah ne abota masa, Allah ce fa zalika najzihi jahannam. Don da wannan karambanin to sakamakon shi ta jahannama. Allah ce kazalika najzi zalimina, haka muke sakan kawo azzalimai, su ne kafirai waɗanda suka ƙi haƙƙin Allah suka ba wani wanda ba Allah ba, haka nan za mu sakan kawo musu da wutar jahannama. Allah ka kiyaye mu. Yau za mu tashi daga cin abin da dai malamai suka ce barahinu tauhid, hujjoji na tauhidin Allah Maɗaukakin sarki. In za ku iya tuna ma ɗan koma baya, tauhidi malamai suna kasa shi gida uku. Akwai tauhidin rububiyya ko akwai tauhidin asma wa sifat, akwai tauhidi mene? Uluhiyya. Wannan su ne nau'o'in tauhidi guda uku. Malamai sun gano haka ne sakamakon bibiyar Qur'ani da hadisi suka sabta abin. Kamar yadda aka ce farallan alwala guda nawa ne? Guda bakwai. Farallan sallah 10 kaza, sunnonin kaza. Ai ba aya ce kawai ce farallai guda kaza ba, sunnoni guda kaza, amma kuma ake karantarwa. Ina faɗin wannan ina raddi ne ga 'yan ɗariƙo waɗanda suke cewa wai ai tauhidi da aka sa uku bid'a ne, ai tauhidi ba wani magana cewa ce tauhidin rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat. Don sun ce wannan bid'a, kaga ta ce farlan sallah guda bakwai ma bid'a ne, sunan farin musaban sallah guda kaza, wasu rukunin kaza, su ma da ce duk sai hada ce wannan bid'a ne.
Amma kun san abin sa ba sa ce wa'annan farlai da sauransu biɗa sai tauhidi? Saboda su ba su da tauhidi ne, saboda suna da matsala tauhidi, shi ke haifar masa da haka. Ina fata kun fito na abu. To mu koma kan magana tauhidi. Muka an ce kashi gida uku. Akwai tauhidin rububiyya, wanda shi wannan yana nufin a kaɗaita Allah maɗaukakin sarkin wajen ayyukansa gaba ɗaya, cewa Allah shi ke halitta, shi ke rayawa, shi ke azurtawa, shi ke kashewa, shi ke rayarwa, shi ke ba da lafiya. In ya ga dama ya ba da akasin rashin lafiya, shi ke saukar da ruwan sama, shi ke saukar da tsirai, shi ke juya komai na duniya. Wa ke yin wannan aiki ne na Allah shi kaɗai. To tauhidi annan shine ka kaɗaita Allah, ka ƙudurce a zuciyarka ba wani a duniya da ke ikon yin wannan abin. Amma da zarar a zuciyarki kika ji cewa eh, Allah ke wa'annan abubuwan gaba ɗaya, sai ka ce wani ma zai iya yi, to kin wa Allah shirka a cikin tauhidi mene? Rububiyya. Allah sa kun fahimce ni. Yanzu ka ce Allah ke kashewa ke rayawa, sai kuma kika ce to ai wani ma na kashewa raya, ya zama kenan kin wa Allah shirka. Ga Allah ga wani, shi ma Allah na yi, ma Allah wannan ma na yi. Inda an fahimta, in aka ce Allah ke azurtawa, shi ke talautawa, wannan shine aqidar ma mutanen duniya gaba ɗaya, in dai ba Allah lalata ma tunani ba. Amma sai ka ce ai Jesus ma zai azurta, shi ma zai talauta, ya zama kawai Allah bai kenan shirka a ina? A rububiyya ko uluhiyya ko asma wa sifat? A rububiyya, a cikin ayyukansa. Kun fahimci wani abun ko? To galiban a mas'ala ta rububiyya, mutanen duniya kaf ba su da ja cewa Allah kaɗai ke wannan ayyuka ɗin. Kun fahimci wani abu? Sai Fir'auna da waɗansu suka ce suna yi su ma irin ayyukan Allah ɗin. To sai tauhidi asma wa sifat. Allah na da wasu suna da siffofi da yake ɗaita da su, kaman ilimi Allah na da shi, kaman al'ulu, as-sam'u wal basaru wa kaza. Wayannan sunaye da siffofi na Allah ba mai tarayya da Allah cikin wayannan irin sunaye da siffofi. Abin nufi, ko da kin ji an ce wani al-aziz, kamar da Allah kira Azizu Misra, to shi wannan suna ne kawai, amma siffar bai da ita. Idan ma yana da izza ɗin, tana da iyaka, mai yiwa a Misra ne kawai, da ya bar Misra ya zama talaka. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu Bola Ahmad Tinubu, shugabanmu na ƙasa a nan Najeriya, da iko, amma da ya koma Nijar ya zama kenan kuma ya zama talaka. Shi ba shugaban ƙasa ba ne a can. Ina in ma za ce shugaban ƙasan ina? Bai da mulki a ina? Zai ba 'yan sandan Nijar umarni su bi? Zai ba sojojin umarni Nijar umarni su bi? Yana da iyaka abin shi. Amma izza da mulki na Allah fa ko ina ne gaba ɗaya. To wannan siffofi na Allah shi kaɗai ke da su. Amma da zarar kika ce a ai shehu ma yana da iko duk duniya, kowa na ma, ayya, ka yi shirka. Siffa Allah ne shi kaɗai. Kun fahimta? To sai tauhidul uluhiyya, wanda shine gayar halittar duniya ma gaba ɗaya. Tauhidul uluhiyya shine kaɗaita Allah da bauta, a kaɗaita zama shi kaɗai za a bautawa. To dukkan annabawan da Allah ya ko akan wannan matsalar ne. Allah sa kun fahimta, akan wannan na abota Allah. Wa za a roƙa? Allah. Idan aka roƙi Allah, an yi bauta ko ba a bauta ba? Dan annabi na cewa addu'a'u huwal ibada, roƙo shine ibada. Idan ka roƙi Allah, ka bauta wa Allah. Shi yasa kullum muka ce alhamdulillah rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmi, sai mu ce mene? Iyyaka na'budu wa iyyaka, sai mu ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina. Kullum muna roƙo. To al du'a'u huwal ibada. Sallah ibada ce, azumi ibada ne, haka ne ko? Zakka mece ce? Aikin hajji ma? Aure fa? Eh, kyautata wa iyaye fa? Duk ibada. To ba a yin waɗannan abun gaba ɗaya san dai neman yarda Allah maɗaukakin sarki. Yanka dabba dan neman biyan buƙata menene? Ibada ne. To ba a kowa sai Allah maɗaukakin sarki. To wannan shine ake tauhidul rububiyya. To duk waɗancan karatu da muka gano gamato a baya, da mushrikan Qurayshawa, da mushrikai cikin Khuza'awa, Da mushrikai cikin Nasara da Yahudu suna wa Allah shirka ne mene a cikin uluhiyya nashi. Suna bauta wa Allah, su bauta wa Annabi Isa, su bauta wa Allah, su bauta wa Uzairu, su bauta wa Allah, kai aljanu akwai masu bauta masu ba, ballantana Lata da Uzza. To zayawa idan kullu da usulubi na Alqur'ani, idan Allah na so yi mana bayanin cewa shi kaɗai kamata a bautawa, ba kowa in ba shi ba, sai ya kawo maka tauhidi na rububiyya wanda kowa na iya gani ya shaida. Allah sa kuna fahimta. Wanda kuma kai ɗin kai tsaye abin na da alaƙa da kai, shi ne ake barahinu tauhid, wanda idan ka yadda ka fahimci cewa eh, Allah shi kaɗai ke wannan aikan, to dole zai lidin ɗinka zuwa ga me? Ka gane cewa Allah shi kaɗai za a bautawa. Allah sa kuma ci wani abin. Shi za ka ji Allah na mana bayani sau da yawa rahamarsa ta sama da ƙasa, saman ma da aka yi mana bigairi amadin tarauna, ba tare da fila-fila da suke tare ta ba, kuma har yau bata faɗo ta danne mu ba. Wa yumsiku sama an taqa al ardi illa bi iznihi. Ya riƙe sama bata taɓa rikitowa ba, baka taɓa jin kuma ta tsage ba. Ko hal tara marjil fasar karta hatara min futur, ba tsagewa. To daga saman kuma Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Arziki abincinmu daga sama yake. Da shekara ɗaya Allah zai fushe ce to ya riƙe ruwan sama na shekara ɗaya. Yanzu watan mu nawa da ɗauke ruwan sama? Eh, daga dai Nuwamba aka ɗauke ko? To daga Nuwamba zuwa yanzu gashi na an fara layi neman ruwa. Nan unguwannin namu, abin da ya sa Allah saka mutanen unguwannin suna da kirki, kowanne gida ya bohol sai fito da kan famfo ana sha. Shi sa mutanen unguwa ba san wahalar ruwa ba. Amma ka je unguwanni da can suke fama, ga tun ƙarfe 3n dare ake layin ruwa, tun ƙarfe 3n dare ake layin ruwa. Da haka muka yi kira ga hukumominmu na musamman na Zaria Local Government, kuma muna jin cewa suna shirin ɗaukar mataki na gyara matsala, shine duk wata bohol da ta lalace a Zaria a gyara ta, a ɗebi kuɗin zage-zage a gyara masu bohol ɗinsu. Ina fatan fahimta. Wuraren da ba bohol, mai girma ciyaman, a je a haƙa masu bohol, kuma a yi masu bohol wanda sola za ta ringa zuwa, ba ta da buƙatar NEPA. A baza kuɗaɗen zage-zage ne a ba su, kai kuma sai Allah baka lada ya ɗaukaka darajarka. Kuma na ji labarin cewa ana shirin yin haka ɗin, to Allah ba su ikon yin haka ɗin. Duk abin zai kawo cikas a kaka ɗin, Allah ya kau da shi. Ina fatan fahimta. So da Allah zai riƙe ruwan sama, kaga da za a sha wahala na shekara ɗaya kawai. Wata nawa ma yanzu ma da sauƙi, da an kai bazara lokacin zaka da ido zai fata. Har yanzu akwai rijiyoyin da ba su kafe ba, amma ka ba su wata 2 nan ka gani, kaga lokacin da ta faɗi tashi. Yanzu da Allah zai riƙe mana ya zami kenan. Bacin wannan, idan ma an saukar da sai Allah ya ce ƙasar kar tafi da abincin, ya muka iya? Akwai wanda sai kawo wani abincin? To da Allah ya ga dama ce rana ta tafiya kada a dare fa. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ya'tikum ziya'in afala tasma'una. Da Allah zai ga dama ya sa dare gaba ɗaya, ai ta dare, ai ta dare, duhu duhu, ba gari ya waye. Ku ringa auna ba kwalayen ku ba. Allah kuma na ikon yi haka sai bashi. Allah ce to akwai wani Allah da ya isa ne, akwai wani da ya sai kawo hasken da muke ganin rana, ka yi shanya, ka busar da kaza, ka yi kaza, ka tafi anguwa. Wata cikin ku ba ta zuwa anguwa da dare. Haka ne mana, kina tafiya wanda zai ce kai a kamo ta, ko ba haka ba ne? Ko kuma a sunkume ki a sace ki a je a yanke kai a yi farfesu a sha miya, ko ba? Amma da rana sai ki je din da kike so. Haka ne ko ba haka ba? Yi mai yanga ma tanga tafiya tana yanga abinta. Eh, amma da darafa kowa na kafa kafa. To da Allah ya ga dama bai sa rama sai sa daren shine gashi nan gaba ɗaya. Kaga ba maganin shuka, Domin shuka in ba hasken rana ba ta yi ba, fatar jikinmu ma za ta samu matsala. Haka ne ko ba haka ba? Hormones ne ko menene na wasu na'urai da ke cikin jiki da ke amsa, duk sai sun samu matsaloli. To rahama Allah ya sa ga tarar nan. Afala tasma'un? Qul ara'aytum ja'ala Allahu alaykum nahara sarmadan ila yawmil qiyama. Inda Allah ga dama ya sa wuni shine kuma har ranar kiyama babu ba dare kuma, man ilahun yatikum bilailin taskununa fi, akwai wanda ya sai kawo dare wanda za ku samu ku natsu? Ku kalla yanzu mazajen ku zai na suke, suna can fita ne ba. Wannan nan da mashin dan express ne, duk ranar da ake fena yau akanta, fur ina za ka, ina za ki, fur ya aje ɗauka, fur ya aje, yana ta haka da yake kamar mahaukaci, ya tattaro ya tattaro a kawo gida a zauna lafiya. Dole in dare yana buƙatar mene? Yana buƙatar lokacin zai huta. To da ba dare fa, yara za ta kasance masu kenan. Ke ma din da safe kin wanke yara, kin share ɗaki, an share ku, an goge kujeru, an yi wannan, yamma ta ana ta aiki. Jikinmu na buƙatar hutu. To a cikin daren sai Allah Maɗaukakin sarki sai sa wasu na'urori wanda su in duhu ya zo ne sai Allah ba su zama su ringa fitowa suna shiga cikin jikinmu, suna kulin tamfa da ke cikin jikinmu, wanda ku ba kwa gani ba tare mun sani ba. Shi sa aka ce in za a yi bacci a ringa kashe wuta. Su gwargwadon duhun da suka samu, gwargwadon irin aikin da suke yi, kuma gwargwadon tafiyar dare da gwargwadon raguwarsu. Farko-farkon dare sun fi yawa, dare na ƙara duhu suna ƙara yawa, dare na ƙara, to asuba kuma dare na raba sai su fara raguwa, suna raguwa, suna raguwa kuma. Shi yasa ake so mutum ga bacci da wuri. Wannan ina ga ku duk barahinu tauhidi ne, hujjoji ne cewa ba wanda ke wannan sewa. To kuma dan Allah, saboda Allah, duk Allah ya mana wannan abubuwan sai kuma abota wani. Allah sa kun gane karatun. Zai wanda ya wannan abun gashi ba za a bauta ba sai a bauta wani wanda bai tsina na komai ba, ba abin da ya tsina na. Dan Allah duk wanda ake bauta wanda ba Allah ba, ko gaya mana me suka yi. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawat. Ga mana suka ci kuke hada su da Allah shirka ɗin nan, me suka taba halitta a bayan ƙasa? A me suke da tarayya da Allah akan shi wanda sun taya Allah akwai? To dan me za a bauta masu? Haka duk wanda ake bauta ba nan, idan kai amfani da haka za ka gane cewa wallahi bai cancanta a bauta masa ba. Ba wanda ke daƙin abota masa wallahi sai Allah Maɗaukakin sarki, domin shi kaɗai mana ni'imominsa. Wannan ayu da mu kanta mu saunan aya da mu karanta tana ga cin barahinu tauhid, tana ga cin hujjoji da ke nuna mana ikon Allah Maɗaukakin sarki da kuma kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Har malamai suna kawo wannan aya ɗin a cikin al-ijazul ilmi fil Qur'an karim, wato miracles, wasu mu'ujizoji da Alƙur'ani ya zo da su na ilimi, waɗanda su wasu hujjojin ma a yanzu ne ilimin kimiyya ke sa ake gano su. Za mu je fassarori galiban da malamai suka yi mene akan wannan aya a wancan lokaci, da kuma abin da ilimin kimiyya na wannan zamani ya gano a game da wannan aya da za mu karanta insha Allah ta'ala. Allah sa kun fahimta. Malam bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ce awalam yara alladhina kafaru, ashe waɗanda suka kafurcewa Allah ba su gani ba, annas samawati wal arda, cewa sammai da ƙasa kana taratqan, sun kasance a ɗamfare. Ratqu shine abin da yake mene a ɗamfare, abin da yake mene a rufe shine ratqu. To kana taratqan, sun kasance a ɗamfare, sun kasance a rufe. Fafataqnahuma, Allah ce sai muka rabe su, ai fa fassalnahuma, muka rabe saman da ƙasa. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, sannan muka sanya daga ruwa ya zama kowanne abu ya zama raye daga wannan ruwa din. Afala yu'minuna, wannan ba zai sa su imani da Allah shi kadai ba? Wannan abin da Allah yi bai nuna ikon Allah, bai nuna ya gamata a gode wa Allah shi kadai? Sannan ba wannan kadai ba, waja'alna fil ardi rawasiya, Allah ce muka sanya duwatsu manya-manya a bayan ƙasa. Rawasiya, duwatsu. Da asali da aka halarci duniya, wannan ƙasa tamu tana kaman taɓo, kaman taɓo haka, in ka taka ƙafa ka ta makale nan kana tangal-tangal, kamar irin mutum ya hau kan tamfol ɗin nan haka da yake sama, irin mutum zai fa tafiya dai ba ta daɗi ba. Wataƙila daga nan zuwa ƙofar ki ba sai kin awa ɗaya baki kai ba, ina fatan fahimta. Kuma aje duk ƙafa ta lalace, duk caɓi ya kama ta. To Allah ce waje alna fil arwasiya an tamida bihim, saboda gujewar kada ƙasar ta ringa wato motsi da su in suna tafiya, su ringa tangal-tangal da su. Waje alna fiha fijajan, sannan waɗannan duwatsu muka sanya hanyoyi a cikinsu. Alfajju shine a ɗariƙul muttasa, hanya mai faɗi haka. To a duwatsun mun sanya hanya mai faɗi, subulan suka zama kuma hanya mai ɓulla, shine subul, jami na sabil. Domin aka iya samun fajj, hanya ta taho a cikin duwatsu amma ta kulle. To amma akwai hanyar da za ta bullo a cikin duwatsun ko mene ta bulle ta kai ka daga wannan gari zuwa wannan gari, musamman ƙasashen da suke da mene irin wannan duwatsu din. Amma mu nan kaga ga mallar da Zazzau nan ba mu da irin wannan wuraren sosai. Amma ka je Jos, ka je wurare da suke da duwatsu, za ga suna da irin wannan mallar ƙasashen da suke da duwatsu sosai haka. To Allah ya ce waje alna fiha fijajan, a duwatsun muka sanya hanyoyi subulan masu ɓullewa, la'allahum yahtaduna, ya Allah sa ga samun shiriya wadda za ta kai su daga waje kaza zuwa waje kaza. Waje alna sama a saƙafan mahfuzan, Allah ya ce sannan muka sanya sama ta zama saƙaf, rufi shine saƙaf, ta zama rufi mahfuzan, kuma rufin abin katangewa, abin kiyayewa. Allah ya ce wahum an ayatiha mu'riduna, sannan su ɗin da ya kafarai da game da ayoyin da ke cikin sama ɗin mu'riduna, masu kau da kai ne. Ba wani abu suke kalla na ayar Allah wadda za ta sa su natsu ƙara imani da Allah, ba abu suke kallo. Kawai suna kallon taurari ne, suna kallon wata, suna kallon rana, suna kallon ruwa na saukowa daga sama, suna kallon walƙiya, suna kallon hadari, amma ba wani abu da ke ƙara masu. Allah ya ce huwa allazi khalaqa al-laila wan nahar, Allah shine wanda ya halicci rana a dare, ya halicci yini kuma. Wash-shamsa wal qamar, Allah shine wanda ya halicci rana, ya halicci wata. Kullum fi falakin yasbahuna, dukkan ranar da watan Suna cikin wani ƙorama ne, suna cikin wani da'ira, wata da'ira ce, yasbahuna, suna gudanuwa a cikin wannan da'ira ɗin. Ma'ana akwai yadda aka sa rotation ne suke yi. Ina fatan fahimta. To yasbahuna duk na suke yawo da ranar da watar haka suke kewayawa. Shi ne sai ka ji Bahaushe ya ce yau lokacin ba a samu dare ba a ce rana ta kama wata ko menene. Wanda duka ayoyi da makarantar kulura suna mana bayani da sharhi ne game da mene ayyukan da Allah ya yi su a gare mu, mu halittu, don su zama rahama a gare mu. Mu ɗauki ayar da muka fara da ita, da Allah ce awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal ardi kanat taratiqan. Shin kafarai ba su ga cewa sammai da ƙasa sun kasance ɗamfara ba? Faffata ƙanahuma, muka rabe su. Kun fahimta? Malamai suka ce asali ita wannan aya malamai sun fassara da akan ta. Da sama da ƙasa, wasu malamai suka ce suna ɗamfare ne haka, da haka ba mene, ba wani iska a ciki, ba wani abu da ke kutsawa a ciki haka. To faffata ƙanahuma, sai muka rabe su, sama ta sama, ƙasa ta zo na ƙasa. Wasu malaman sun fassara akan haka. Wasu aka fassara faffata ƙanahuma, muka rabe su, zama ta zama sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har nawa? Har bakwai. Ƙasa ma ta zama ne ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har bakwai. Kamar da kuka san sama bakwai ne, haka Allah ce wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna, ƙasa ma guda bakwai ce. Malai suka ce haka ne ake nufi. Wasu suka ce a abin da ake nufi kana taratukan fafata kanahuma, sama da tana samanta, ƙasa tana ƙasanta, amma ratukan suna nan masduda, ma'ana a rufe suke ruf, sama ba ta ruwa, ƙasa ba ta fadda komai. Faffata kanahuma, sai Allah keta sama ta ringa saukar da ruwa, ƙasa kuma Allah keketa ta ba ta dama ta ringa fadda tsirrai. Ina ba ta kun fahimci wannan abu. To da haka wasu malaman kamar Imam Ibn Jarir Tabari suka rinjayar da wannan fassara ta biyu cewa ai sammai da ƙasa, da sama ba ta ruwa ne, sai Allah ya ba ta damar ruwa, ƙasa kuma ba ta fidda tsirrai, sai kuma daga baya Allah ba ta fidda tsirrai. Suka ce abin da ya sa haka, ai faɗin Allah na waje alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Allah ya sa rayuwar komai daga mene? Daga ruwa. Ma'ana Allah ya ba da ikon saukar da ruwa, ƙasa kuma Allah ba ta, shine ma'ana kana taratakan fafata kuma. Allah sa kun gane. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wannan shine fasar da magabata wasu kai akan ta, kamar Fakhruddin Razi, Ibn Jarir da kuma Amin Shanqiti ma fasar da ya zaba a kenan akan wannan aya din. Amma wannan in ka kalla ka'idoji da malaman tafsiri suka sa, bai hana ɗauki ayon gaba ɗaya mene a wannan ma'anas, musamman wannan wacce ma'ana ta farko cewa sun kasance a ɗamfare, sai Allah ya sa iska sai ta raba su, sama te sama, ƙasa te ƙasa. To ai bai hana kuma ɗin bacin sama te sama, ƙasa te ƙasa ɗin, Allah ya saukar da ruwa mene nan kuma ya fidda tsire ɗin. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Dama kuma da yawa Ƙur'ani Allah kan yawan bayani cewa mun saukar da ruwa daga sama, ƙasa fita ba da abin nan. Wa anzalna minas sama'i ma'an fa ambatna bihi hada'iqa dhata bahjatin ma kana lakum an tumbitu shajaraha a ilahu ma Allah. Ina fatan fahimta cewa Allah ya saukar da ruwa daga sama, ƙasa ta fidda tsirrai, ta fidda, an samu gonaki da lambuna, wanda waɗannan gonaki da lambuna da Allah ya fitar ba wanda ke da ikon. Shine Allah ce ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba ku isa ku fidda tsirrai ba. Da haka muke in muka je gona muka sa masara ko shinkafa ko mene, ya muke yi? Mu ke fito da wannan tsiran? Ya ake yi? Runguma hannu ake, kace Allah sa ai ruwa, ko ba haka ke ba? Kace Allah sa shuka ta te kyau. Wa ke yi? In Allah ga dama fa, inda ga Allah ke mu da muke shuka, so kake fa duk inda ka shuka ya fito. Haka ne ko ba haka ba? Amma in ka zo sai ka ga nan yayi, can bai yi ba, sai an yi wani abu da ake ta shi kofi, sai ka zo ka ƙara bi ka shuka, shi ma kana fatan Allah ya fitar. To malamai suka ce wannan shi ne ma'ana kana taratakan fafata kana kuma da wannan ba ta fidda abin nan, ta zo tana fita, wannan ba ta saukar da tana saukarwa. To idan mun kalli abin zai iya haɗuwa.
Allah ya rabe sama da ƙasa, sannan ya ba kowace aikin yi. Sama ta saukar da ruwa, ƙasa ta fidda tsirrai. An fahimta? To a kimiyyar zamani muke muku lokacin ya sai aka gano cewa a bincikensu cewa an taɓa wani zamani wanda da sama da ƙasa ɗamfare suke, daga baya sai iska da ruwa suka raba wannan sama da ƙasa, har suka sa mai wani theory mai suna Big Bang Theory. Big Bang Theory. Ina fatan fahimta. Masu karatun boko sun san da wannan karatu, musamman in geography, akwai wannan Big Bang Theory da sunayen ma da ake bashi daban-daban. Allah sa kun fahimta. To amma kaga da kamata don da ke da ilimin Big Bang Theory ya fi kowa musulunta. Haka ne ko ba haka ba? Domin shi yanzu ya kamata ya gano cewa sanda Allah ya faɗi wannan aya shekara dubu nawa? Shekara 1400 sanda aka saka da manzon Allah. A lokacin babu wani ilimin da zai iya tabbatar maka a wannan lokacin, amma suka gano. Kun fahimci wani abu? Wannan yana ƙara gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Qur'ani kuma daga Allah yake, saboda babu ilimin zai tabbatar maka da wannan a lokacin, amma yanzu an gano haka. Jiya ina kallon wata mata baturiya ce, tana bayanin ita fa za ta musulunta. Ina ganin kamar mata musulunta ko kusan karatunta ita kuma da zai ya musulunta da ita. Kawai hadisin na fa ne na cewa idan ƙarshen zamani za ga mene? Alkasiyatul ariyati ru'usuhunna ka asnimatul bukhti. Tace a wancan lokacin idan mace ci ɗan kwali a mummunan abu ne a wannan lokacin. Da haka ba wata mata zagan tana tafiya tsirara sutura. Amma ta ce wannan annabin ya faɗi cewa za a yi wannan abin, sai ta ɗauko hotonsu su na turawa ga sunan kasiyatin a ta ce to wannan mutumin ya wuce a ce da ka ake maganan nan. A lokacin da mu muna ta kanta hadisin ma ba ma kalli wannan nau'i na ijazi da ke cin hadisin ba, muna ta kanta da muna wucewa. Allah sa kun fahimta, Allah sa mu dace. Don haka waɗannan suna ga cin ayu da Allah ke tabbatar mana rububiyarsa cewa ya sarba sama da ƙasa, ya ba kowace kuma aikinta. Sannan waje alna min ma'i kulli shay'in hayyin, mun sanya komai zama rayuwar shi daga ruwa ne. Wasu ka ce ruwa wannan dai da aka sani ordinary ruwa, cewa dukkan wani abu zai rayu yana rayuwa da ruwa ne. Wasu suka ce a abin da ake nufi ruwan maniyyi ake nufi, cewa duk wata halitta da ke bayan ƙasa tana samuwa ne sakamakon ruwan maniyyi. Sai dai a wannan fasara ta biyu malamai sun ce to ai akwai matsala, akwai abin da ke rayuwa kuma ba da ruwan sama ɗin ba. Ina fatan fahimta. Akwai kuma abubuwan da ba da ruwan maniyyi aka yi su ba, kamar annabi Adam, ai raye ne ko ba raye ba ne? Kaga ba da ruwan maniyyi aka yi shi ba. Sannan akwai annabi Isa, shi ma da ruwan maniyyi aka yi. Aljanu da aka halicce su asali Iblis ɗin kenan, shi da wuta aka yi sa. Haka ne ko ba haka ba? Da dai sauran lissafan da malamai suka yi, sai da aka ce to ai ayar dama akan samu ayatul lafazin umumi, amma tana nufin khusus, ana nufin majority, ana nufin kuma abin da mutane ka iya gani ne. Mu mutane daga ga mu sakamakon ruwa ne, khuliqa min ma'in dafiq, kamar da Allah ya faɗa. Daga romani da aka yi da dabbobi da kifi da awaki da shanu da mai duka da romani ake yi. Har kuma sai da Allah ya goranta mutane da halittu da wannan abin. Ya kuma ci abin ko? Allah samu dace. Waje alna min ma'i kulli shay'in hayy, Allah ya sa rayuwar komai ta kasance daga ruwa ne. Sannan waccan fasara ita ma ba ta nisa ba, kamar gabata idan da a ce babu ruwa dukan mutuwa za mu gaba ɗaya. A ce za a yi fari na shekara 10, ba na ji akwai wanda zai rayu. Amma ku tambayi masu rayuwa a ƙasashen Nijar wajen can daji daji inda ake da sahara ɗin nan, su gaya muku muhimmancin ruwa. Amma mu muna nan ba mu san muhimmancin ruwa sosai ba. Ka je can ka tambaye su, ka je yadda mutum yanda ake sai an kilomita 8 sannan a samu ruwan da za a girki da safe. Ke ko kina nan sai dai ki kunna famfo shar, sai ki bashi mai ta zuba. Ko ba kwa yin haka? To ku tuba. Annabi yau sai sa dan biya kwas wa'azi cewa kakkai wasa da ruwa ko da a bakin teku kake, ko a teku kake. Yaro ya je ya kunna famfo na ta kace kai rufe famfon nan, babu ki wasa da ruwa, almubazaranci ne, wallahi babu kyau. Hadisi ya tabbata kan Sa'ad bin Abi Waqqas. Ina fatan fahimta, amma tun suna da fama sun san darajar ruwan mu yanda ba mu santa ba a nan wajen. Allah samu dace. Allah ce waje alna fil arrawasi an tamida bihim. Wannan wata ni'ima ce ta Allah, kuma aikin Allah yanda ya sa mana duwatsu saboda kada ruwan ƙasa ta ringa tangal tangal da mu.
Waj'alna fiha fijajin subulan la'allahum yahtaduna. Wata ni'ima shine kuma aka Allah sa mana duwatsun sai ka zama hanyoyi waɗanda suke bullewa su kai mu inda muke buƙata. Sannan ga sama, waj'alna sama saqafan mahfuza, sama ga ta nan ta zama a kiyayewa. Allah ya ce mana wa inna lamasna samaa fa wajadnaha mulat harasan shadidan wasu wa shuba, cewa sama an tsare ta, shedanu ba sa iya keta ta cikin saman Allah madaukakin sarki. Sannan wata aya kuma Allah ce wa yumsiku sama an taqal ar illa bi idni, Allah riƙe sama ba ta iya fadowa. Duk wani daga cikin hibzu sama'i da Allah madaukakin sarki mana. Wahum an ayatiha mu'riduna. To abin takeici shine game da ayoyin da ke cikin samai, mutane sun kasance suna bijira ba sa kallo. Wannan masifar ta rashin wato itibari da lura da ayoyin Allah ba waɗannan kafiran ta shafa ba, mu ma musulmi tana shafan mu. Tsakani da Allah, cikinmu mutum nawa suka taɓa tsaya suka kalli sama suka ga irin ni'imomi da irin ikon Allah da ke sama wanda haka ya ƙara masu imani? Kallo muke kawai. Mun taɓa tunanin Allah na da ikon ya sanya daren nan ya zama babu shi gaba ɗaya? Wannan rana da muke kallo take gasa mu, ta gasa mana aba, ta shanya mana kaza, mun taɓa tunanin Allah ke yana da iko ya riƙe ta? Mun taɓa tunanin abin da take ba mu na buƙatunmu na yau da gobe, idan da biya za mu, ba za mu iya biya ba? Yanzu wutar lantarki da Tinubu ke baku, nawa kuke biya? Eh, to yanzu kai ka kalli buƙatar wutar lantarki, ka kalli buƙatar rana. Idan aka ce ko ne biya za a yi, wanne zai fi jan kuɗi kenan? Za mu iya buƙatunmu na rana? To ya saba mu kallon ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki mu gode masa. Haka buƙatun dare, haka ruwan sama da ke sauka, in za ka quantify ka gane mahimmancinsa da fa'idarsa, wallah ba za mu iya biya ba. To abin da za mu iya biya da shi kawai shine sai mu bauta Allah shi kaɗai. Kada mai dan bauta wani halitta wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana kuma wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamara. Allah ya halicci sammai da ƙasa a dare da rana da rana da wata, kullum fi falakin yasbahuna. Wannan shi ma dai duk ilmomuna wanda wata ran za mu bani kan al-ijazul ibi fil Qur'an al-Karim insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Ina mu je malam.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
To Allah maɗaukaki ce wa ma ja'alna li bashar min qablikal khuld. Wato Quraisha sun kai ga suna manzon Allah wani isgilanci, sukan ce da shi sha'irun na tarabbasu bihi raibal manun. Sukan ce manzon Allah ai mawaki ne kawai, kurba da shi zamani zai maganin shi, ai zai mutu ma shikenan mu huta, ai ya ma kusa mutuwa, ai mutane da ma sun zo sun gama abin nan nasu mutuwa suke, shikenan sai a huta da su gaba ɗaya. Yawa kun fahimci abin ko? Shine sai Allah ce da su ai wa ma ja'alna li bashar min qablikal khuld, ba mu taɓa sanya wa ɗan adam kafin kai ya dawoma a bayan ƙasa ba. Amma a tambaye su afa in mita, su Abu Jahal da Abu Lahabi, a tambaye su idan ka mutu kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fahumul khaliduna, shin su za su dawoma a bayan ƙasa ɗin ne? Da haka gwar mutuwa ba murna mutuwa murnar banza. Ina fata mun fahimci wannan abin, ba wanda ya dawoma. To kaga sharrin rayuwa kenan. Madadin su za su yi reasoning su kalli abin da yake gaya masu, sai suka ɗauki wata magana wadda ba ta masa amfani ba, ba za ta nuna masa gaskiya ba. Maganar manzon Allah zai rasu ko ba zai rasu ba, ba shine ke gabansu ba. Abin da ya zo da su shine la ilaha illallah. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka Allah ya tabbatar cewa ɗan adam baya tabbata a bayan ƙasa. Kuma da wannan ne wasu malam suke cewa kun ga akan faɗa cewa akwai Khidir.
Wanda suka rayu da Annabi Musa, za ku tuna mun kanta a suratul Kafi, wanda suke tafiya da Annabi Musa, kun gane shi? To ai kaga ana cewa wai yana nan a raye ko? An ce na zuwa aikin hajji ma, an ce na kaza. Malamai suna yawan tattaunawa akan Khidr ɗin nan. Wasu malamai ce da wannan nassi na ayar yana cewa wannan Khidr din ba shi a raye, saboda Allah ce ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba mu sanya dan adam kafin kai dawama ba. Da ka ba wa dan adam da zai ci gaba da dawama a rayuwa, ce ta rayuwa ta rayuwa sai ranar alkiyama, sai ranar da aka tashi duniya shi ma sannan ya tashi. A ba wanda zai rayu wannan lokaci din. Ya ko fahimci wannan abun? Sai ce afa in mitta fahumul khaliduna, yanzu idan kai manzon Allah ka rasu, shin za su dawwama ne? Ba su dawwama ba. Da haka abin da ya kamata su lura da shi shine mene? Saƙon da ka zo da shi shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ga sahabbai a cikin mene? A cikin suratul Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirina. Allah ce annabi Muhammadu ba kowa ba ne illa rasulun, dan aike ne na Allah madaukakin sarki. Afa in mata, yau idan annabi Muhammad ya kwanta ya rasu, au qutila, ko ya je yaki aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, za ku canza addini ku kuma wani abu daban ne? Wa man yanqalib ala aqibai, duk wanda ya ce zai canza kuma, falan yadurrullaha shay'an, ba zai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirina, Allah zai saka ka masu bauta masa. Shi yasa da aka je yaƙin Uhud, da aka sara manzon Allah makami kan shi ya fashe, kafirai suka yada cewa annabi Muhammad ya rasu, an kashe Muhammadu. Masu rauni cikin sahabbai suka fara kuka suna gudu, masu ƙarfin imani kuma fa masu ƙarfi suka ce kai wallahi in Muhammad ya rasu, in mata Rasulullahi fa kun fa mutu alama mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Idan manzon Allah ya rasu ku tsaya tsayin daka ku mutu akan abin da ya mutu akan shi kuma. Da haka ba za a fasa yaƙi saboda annabi Muhammad ya rasu ba, ba za a fasa addinin musulunci ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kenan abin da ake buƙata kallon saƙon da ya zo da shi mene, ba zai rasu ba ko zai rayu. Kamar da suke fawa ce shikenan ku bari ya tayi kawai shikenan, ai zai mutu, an yi mutu shikenan an huta ko to shikenan ku bar shi. A'a, ai ba ku ci riba abin da ake so ba. Shine ku kalli saƙon da ya zo da shi. Afalam yadabbaru qawla am ja'ahum ma lam yati aba'ahum al-awwalin. Ai abin da ke shine mene, afala tadabbaruna al-qur'an am ala qulubi aqfaluha. Shine tsaya su kalli saƙon da aka gaya musu su ci gajiyar wannan abun. Allah sa kun fahimta. Dan haka Allah ya ce afa in mitta fahumul khali, in ka mutu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to su za su dawwama ne. Kullu nafsin za'iqatul maut, ai kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa, ba wani rai da ba zai ɗanɗana zafin mutuwa ba. Wa nabalukum bisharri wal khairi, Allah ce za mu ringa jarba ku da asharri da rashin lafiya, za talauci, rashin zaman lafiya, matsaloli, Allah zai ringa jarba ku da shi. Wal khairi, haka nan Allah zai jarba ku da, zai jarraba mu da mene, alkhairai kuma. Allah baka wadata, ya baka lafiya, ya baka zaman lafiya, ya baka abubuwa ga sanar da yawa, ya baka arziki mai yawa. Wa fitna, amma dukkan su fitina ce gaba ɗaya. Allah sa kun fahimta. Kaga yadda talauci yake fitina, to haka arziki yake fitina. To har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi tabbatacce annabi yake cewa mal faqar akhsha alaikum, annabi ce shi ya ma fi ji mana tsoron wadata akan talauci. Haka manzo Allah ya ce ya fi ji tsoron wadata akan talauci, domin wani lokacin idan wadata ta zo to takan sa mutum ya salamce ne gaba ɗaya, ko ya koma ga cewa yana iya gasa da Allah, ko ya ga ya fi ƙarfin ma manzanni da masu wa'azi, ko girman kai ya shiga. Da yawa wasu abin na faruwa da su haka. Shi sa ku lura waɗanda ke kafircewa a cikin alƙaryu da ake akona ba galiban su ne mutrafuha, majiya daɗin gari, mala'u masu faɗa aji a gari, su ne ma'abota faɗa da annabawan da Allah ya ko. Ku je kanta Ƙur'ani ku gani. Ina fatan fahimta. Duk sanda aka zo da gaskiya su ne abokan faɗanta. Su suka kashe annabawa, annabi Zakariya, annabi Yahaya da sauran annabawa da aka kashe. Waƙa ay min nabiyyin qutila ma'ahu rabb qatala ma qutila ma'ahu rabbiyuna kathirun. Annabawa da an kashe su.
Fariqan kazzabtum wa fariqan taqtuluna, an ba an kashe su da yawa. Kai hatta malamanmu da ke ƙasashen nan waɗanda aka bindige kamar Malam Jafar da Malam Albani, kuna tsammanin talakawa ne kawai haka zaka je su harabe su? Eh, mala'u ne masu wannan hannu a cikin wannan abu. Wani ya ce a mai zaɓe, an ce ba za a zaɓe shi ba. Wani na tsoron kada ya za a ce ka zaɓe a ƙi zaɓensa. Wani kaza da kaza. Wannan shine matsalar. To galiban wadata takan fi zama fitina ga mutane. Kuma Allah ba mu labarin Ƙaruna ya yi ƙare da rayuwa. Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa ga alaihim wa atainahu min kunuzi ma inna mafatihu latanu bil usbati ul quwwati id qala lahu qawmu la tafarna bil zuwa ƙarshe. Har ya zo yana cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, cewa wannan fa dukiya ku daina ce min wai Allah ya bani. Kai in ji shi fa ba ni ba yake cewa wai kuɗin da yake da shi a daina cewa Allah ne. A'a, yana da experience, yana da knowledge, ya san hanyar samun kuɗi da baro shi sai ya kuɗi. Haka ya faɗa. Haka wancan suratul Kahfi shi ma da ɗan wanshi ya ce da shi mai ne yake ce da shi wa qalu sahibu wa aka farta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfa kaza da kaza.
وهو يحاوره.
Cewa a'a, shi cewa yi wa ma azunnu sa'ata qa'imatan wala irditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Shi ya ma fa girma, kuma musulmi ne fa a da. Shi kiyaman ma yana ganin tunda yanzu ya kuɗi ga gona ga lambu ga kaza, yana da shakka, baya tsammanin wai za ta tsaya ma kiyaman nan. Haka ya ce. Sannan kuma ya ce in ma gaskiya ne, shakka wala in idan ma gaskiya ne, wala in ruji'tu ila rabbi, idan har za a mai da wajen Ubangiji na, kaga da ubangijin kenan. Amma in gaskiya ne za a koma din ba, la ajidanna khairan min hamun qalaba, kaman duniya kaman kiyama. Yace zai samu abin da yafi wannan a lahira din ma. To matsalar dukiya wani lokacin abin da ke faruwa kenan. Amma ke kina nan ko kai kana nan, Allah ya jirba ka bai baka samu da yawa ba, amma Allah ya baka ikon sallah guda biyar a jam'i, har kana zuwa wajen tafsiri na safe ko na yamma ko na dare, har kana zuwa ka ziyarci gwaggonka da kawunka, har kana da damar ka buɗe Ƙur'ani ka karanta, har da damar nafila. Kana nan kana wayyo wayyo wayyo, ku dai kun rako mutane duniya. Wallahi baka sani ba ne. Wallahi Allah ya maka ni'ima. Na fata kun fahimta. Wallahi Allah ya maka ni'ima. Kaga wancan mai kunna kake kallo da wancan manyan motocin, shi ma yadda kake ganin talauci nan jarabawa ce Allah ya jarabce ka shi. Wallahi ka haƙura. Ina nufin ka haƙura ka rungumi tsarin da Allah ya baka. Idan Allah ya ga dama mai da kai mai kuɗi, sai mai da kai mai kuɗin. To in ya mai da kai mai kuɗin fa, kakka manta yadda wancan talauci zama jarabawa da kaza mai kuɗin shi ma jarabawa ce fa. Allah ya ce wa nabalukum bil khairi bil sharri wal khairi. Allah ya mu jarabce ku da sharri da alkhairi, da talauci da arziki. Allah ce dukkan su fitina ne, ba wanda ba jarabawa ba ne. Amma fitinar dukiya ina tabbatar maka ta fi zama sharri akan fitinar rashin kuɗi. Amma na san kuma kanku yanzu kuna nan kun jungun jungun. Allah kyauta. Ala wa mar. Amma wasu za su fahimta, wala za su fahimta. Mutum no ke ga duke tashi ya mutu, ƴaƴan shi ma su kashe shi, matan shi ba shi guba ya mutu. Kai talaka wake ta kai ma? A wake ta kai har za a ƙosa ka mutu, ka ta ka je ka nemo kuɗi da ya samu na kunu. Amma wancan da ya tara na ake so ya mutu a bari a lissafa. Wancan ta ci gidan da ke Abuja a Maitama nan take so, wancan kuma na Aso Rock take so a fara musu. Akwai mai kuɗin da aka ce da aka ɗauke shi jinya za ta fa da shi fa a garin nan fa, za ta bai jinya fa. Wannan ta zo ta sa kwaɗo ta rufe ɗakin shi, ta biyu ma ta sa ta nata kwaɗan, ta uku ma ta sa nata, duk suka kukkulle ɗakin. Saboda mene? Yanzu ba fa wata lafiyar shi ake ba, a wai kawai sun kissa zai mutu ne. To kada ya mutu wata ta fara shiga ta ɗan kwashe wasu takardun wasu gidajen. Ka san mata game da dukiyar mazaje, Allah dai kyauta. Gado ba lissafin kenan. Sai ka ji mata ce ai ko yanzu na ci gida. A akwai suna faɗa.
Wai ta haifi 'ya guda uku maza, wannan to wacce kuma ta zo ta haifi 'ya mace ko bata, ah wallahi alhamdulillah, ko yanzu na ci gida ana abin nan. Kai, Allah kyauta. Allah ji kanmu gaba ɗaya da ku. Allah sa mu ƙare lafiya. To tun da ya zama da sharri da alkhairi duka jarabawa ne, fitina ce, ya za a yi? Wa ilaina yurja'una. Allah ce gare mu ake koma da su. Shi ne da mai kuɗi da talaka, da mai lafiya da mara lafiya, duka wajen Ubangiji za mu koma. A can ne, nan ne asali ake tantance waye Allah ke so ya fifita a wajen. Allah ka sa in mun koma wajenka mu koma cikin farin ciki. Allah ce wa idza ra'aka alladhina kafaru, mun karanta ko? Bismillah.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Na'am. To wani mataki da kafirai suka ɗauka, wani salo na su ba su yi imani ba, sun ƙi gazgata annabi, suna mai burin ya mutu ko? To kuma sai suka ɗauki matakin kasu bari waɗansu su fahimce shi. Ta wace hanya? Shi ne ta haifar da reni tsakanin mutane da manzan Allah ɗin. Ɗaukan al'amarin manzan Allah ɗauke shi wani fake-fake haka. Kuna fahimta? Shi ne haka mataki na izgilanci. Da kuma shi kanshi manzan Allah a sa masa rauni. Wannan duk wani usulubi ne wanda kafaran duniya, na taɓa ganin bidiyo wani bature ba Amerika yana ba da bayanin cewa ba za su taɓa cin nasara ba a rayuwarsu na abin da suke so sai sun sa mutane sun bar addininsu, sun bar al'adunsu na gari, sun wulaƙanta, sun rena shugabanninsu. Ya ce to ya za a yi kuwa? Ya ce matakin shine sai a ringa izgilanci da ƙasƙantar da addinin da al'adun da kuma shugabannin. Wannan strategy ne wanda gaba muka ji wani abin, amma in ka kallo ina ayu za mu karanta sai da maka ishara kan wannan matsaloli din. Ina fatan fahimta. Yanzu manzon Allah ya ce shi daga Allah ne, Allah ya koshi, dole zai samu respect na mutane. To amma sai an ga mai izgilanci. Shine Allah ya ce wala qad suzi'a wa idza ra'aka alladhina kafaru. Idan kafare suka ganka, irin su Abu Jahal, su Abu Lahabi, su Walid ibn Mughira, su Umayya ibn Khalaf, manyan kafaran nan, in yattakhidunaka illa huzwan, ba sa ɗaukan ka a bakin komai sai abin izgilanci. Ina fatan fahimta. Sai mene? Abin izgilanci. Sai a ga manzon Allah sai ya ce, ah, Muhammadu, yau Allah bai maka magana ba ne, ko yau saman ta rufe ne? Kun fahimta? A to ka ce akwai aljanna akwai wuta, to ni zan sai aljanna. Ina fatan fahimta. In na sai kuma ba wanda zai shiga sai wanda na ga dama. In ji wani kafirin kenan, Walidu ibn Mughira. Wani kuma sai ce, a to ya Muhammadu, wutan nan da kace an ce Allah ya tis'ata ashar ko? To bari ba komai, ka dan sai din na wasa ba ne, zan riƙe 18 ɗayan sai sauran su ji da shi. Wo mala'ikun wai zai faɗa da mala'iku 18 ya bar da guda ɗaya. Maganganu na wulaƙanci da izgilanci wanda babu daɗi malam. In an ga cewa mawaƙa, wayan kuma an ga sabon manzala sun wuce, sun zo wucewa, a'a sai a ce sarakunan duniya irin su Abdullahi dan Mas'ud. Kun san dan gajere ne haka mai dan tsaba jiki haka, Abdullahi dan Mas'ud ba, irin su Suhaib, irin su Bilal, talakawa bayi da aka yanta. Da an ga a sarakunan duniya ya sarakunan Farisa da Amerika da Ingila, barkan ku da aiki, isgilanci haka. Saboda bene sai ga an bashe da dariya, saboda a istighfafi da al'amarin nasu, sannan a sa masa rauni da kyama, kai kanka ganin kyama shiga cikin mutane. Ba ku taɓa tsintar kanku cikin irin abin ba ne, amma a wani lokacin mun tsinci kanmu irin wannan halayen wanda an ga maka wulaƙanci da kallon uku kwabo da reni, sai ka ji duniya ta yi maka kunci gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Don haka ko ga tsarin shari'a musulunci yanzu ba a yadda wani istighfafi da wani abu ya rena wani abu da cikin waɗannan abubuwan, ko ka rena manzon Allah, to sai ka tafi lahira. Ko kai musulmi ne ko kafiri, ka rena manzon Allah, kai mai wulakanci ko kai mai izgilanci, hukuncin ka ka tafi lahira. Wannan shine magana. Ku dukkan ta alqadi Ashifa, cikin Ashifa da littafin Ibn Taymiyyah As-Sarim Maslul ala Shatimir Rasul, duk wanda ya zagi manzon Allah ko ya ce na tuba, sai an kashe shi, saboda illar da haka ke haifuwa. Duk wanda ya zagi Qur'ani ya wulaƙanta shi, to za a kashe shi ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ba a yadda da wasa da addini, ba a yadda da shi. Kana wasa da addini ka yarda kenan, sai a tsaye maka da haddi a ce to don kawai ma ya ɗauki abin, ballantana ya shafi sauran mutanen duniya. Allah sa kun fahimta. Da haka Allah Maɗaukakin sarki a manzo Allah maka cewa sallallahu ya sa an ciro kan waɗansu sakamakon mene? Sakamakon sun game zagin shi na masa wulaƙanci. Akwai wani mutum yana da baiwa tana zagin manzon Allah, ran nan makaho ne ma, ya laluba tana kwance, ya ɗauko mashi sai taɓa mata ya zauna a kai, ta gama mutsul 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 har ta mutu. Da safe ya ce manzon Allah, bai wannan tana zagin ka, na kashe ta. Annabi ce Allah maka albarka. Ina fatan fahimta. Akwai wanda manzon Allah aika cikin Yahudawa ce je a ciro kansa, Muhammad dan Maslama je ciro kansa. Akwai da irin wannan. Ibn Khatal da yake zagin manzon Allah sai da makale akan Ka'aba, annabi ce a cire kanshi. Duk da haka ba wasa da addini, ba wasa da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a wasa da Alqur'ani. Ya kamata kuma ci wannan abu. Shi sa ko muna tawazi wannan yara da ke TikTok da masu YouTube da wane ne masu wasa da addini, muna gaya masu su dai cewa su musulmai ne, ai alhamdulillah musulmai ne. A'a, da sunan musulunci mutum zai ibar musulunci zama kafiri wallahi. Ya kamata ku sauna abun. Wannan wasa da kuke da addini kafirci ne, ba musulunci ba ne. Ko da ka ce kai musulmi sai kai wasa da addini, kafar musuluncin. Kaga ana izgilanci da sallah, ana izgilanci da karatun alƙur'ani, ana izgilanci da aure. Wallahi aure ba aikin banza ba ne, Allah ne ce a yi shi wallahi. Ayoyi ne ga sanan ƙur'ani burjik da hadisan manzan Allah. Wallahi ba a wasa, no go area ne ku sani. Ko kuna kallon wai neman kuɗi kuke, to neman kuɗi akwai wanda ya halasta, akwai wanda bai halasta ba. Wannan bai halasta ba. Da haka Allah ya ce wa idza ra'aka alladhina kafaru, idan kafari suka hango ka, in yattakhidunaka illa huzwan, ba abin suke ɗaukan face abin izgilanci. A hadha alladhi yadhkuru alihatakum, sai ka ji suna ce juna, ai fa yaqulu ba'dhu ba'din a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, wannan shine ke aibata allolinku. Azzikruna shine at-ta'ib, cewa yanzu wannan shine ke aibata allolinku. Ya ce Lata da Uzza da Hubal da Manata duk ba cancanta abota masu ba.
Wai shine izgilancin, wai wannan shine abin za a kalla a mutum dariya. Wannan ya ce lata bata isa ba, eh kaga shi ya ce zuma bata iya ba, ya ce kaza kaza. Wannan wai shi izgilanci ake manzon Allah. Sai Allah ce amma wahum bi dhikr rahmanihum kafiruna. Abun mamaki su kamata a mamaki fa, su game da ambatan Allah mai rahama sun butulce, amma suna ganin da an aibata gunkin su wani abun mamaki ne a cikin su, wanda su ya kamata a yi izgilanci a kalle su da aibu, amma suka kuma suna kallon wasu da aibi. Allah kiyaye. Khuliqal insanu min ajal, Allah ce mun halicci dan adam daga gaggawa. Saurikum ayati fala tasajiluna, da sanin zan nuna muku ayoyina kar ku sa gaggawa. Wa yaquluna mata hadhal wa'du in kuntum sadiqina, sukan cewa tunda manzo Allah ce akwai tashin kiyama akwai sakamako, sai ce to wannan alƙawarin da kake mana na tashin kiyama da sakamako yaushe za a yi? Gaya mana rana, sa date. In kuntum sadiqina, suna cewa ai kai din da mutanen naka in gaskiya ne ku ce mana garar zai faru. Law ya'lamu alladhina kafaru, da a ce kafare sun san hina la yakuffuna an wujuhihimun nar, lokacin da za su yi ƙoƙarin su kare wuta daga fuskar su. An fahimta, yakuffuna an wujuhihimun nar, su kare wuta daga fuskar su, wala an zuhurihim, su kare wuta daga bansu, amma ba za su iya ba. La yakufuna, ba za su iya ba, saboda me? Wutar ta ko ina ta zuwa take, ba za su kare wata ke kona fuskar su ba, ba za ta kwara wannan gyono bayan su ba, gaba ɗaya ko ta ina azaba ne. Allah ka tsare mu. Wala hum yunsaruna, ko ba a taimake su ba. Bal ta'tihim baghtatan, za ta zo masu abke ne ranar kiyama da suke magana. Fatabhatum, idan suka ta zo masu sai ta ruɗa su, ta rikita su gaba ɗaya. Fala yastati'una radda, kuma ba su iya mai da ita kiyama sai buka ai ba yau. Wala hum yunzaruna, san kuma ba za a daga masu kaba ba. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika, an izgilanci ga wasu annabawan kafin kai. Fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu yastazi'una, wanda suke izgilanci daga cikin kafarai, abin da suka kasance suna izgilanci sai yanke jiki ya auka masu gaba ɗaya, aka halaka su suka zama yan wuta. Allah kiya. Za mu ja burki a nan sai Allah kai mu gobe. Abin da muka yi ne daidai Allah ka ba mu ladar kurakuran mu, Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatun mu duniya da ya kiyama. Allah ka sa aljanna ta kuma a gare mu. Ya Allah, ko biya wuta da akan samu musulmi, Allah ka sa cikin mu gaba ɗaya ba mai shiga wuta gaba ɗaya. Allah ka sa karan farko da shiga aljanna tare da manzo Allah ka sa da mu a ciki ya Allah. Allah, duk wata matsala da wani ke ciki a cikin mu, Allah ka yaye mana gaba ɗaya. Allah ka shirye mana da 'ya'yanmu maza da mata. Allah, 'ya'yan mata Allah ka ba su aure nagari, mazaje nagari. Mazan su ma Allah ka ba su mata nagari. Allah ka zaurar da mu lafiya a gidajenmu ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani. Iyayenmu da suka rasu maza da mata, kakanninmu maza da mata, malamanmu da malaman su ma da al'umma musulmi, Allah duka gafarta musu, ka sa aljanna makoma. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha bina, jassarna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.